Matar Makaho, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da mana suka bisha tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Matar Makaho, littafi na 24. A littafin da ya gabata, littafi na 23, mun dakata ne daidai inda gaskiya ne oga, ɗaya daga cikinsu ne ya ce, kai ban amince ba, ku ajiye yaran nan mu bar ƙasar nan, kar a kama mu, jirgi ma za mu bi, ba da mota za mu koma kamar zuwa ba. Haka suka aje Muhammad ɗin suka ƙara gaba, kamar awa ɗaya da tafiyarsu Muhammad ɗin ya farka a hankali ya motsa hannuwansa sai kuma ya fara ƙoƙarin buɗe idanuwansa a hankali. Ya buɗe su yana kallon sararin samaniya, ai da sauri ya miƙe zaune, mafarki yake koko gaske, jikinsa ma har rawa yake, ya saka hannu ya murza idonsa da kyau don ƙara tabbatarwa kansa abin da yake gani, gaskiya ne ko kuwa a mafarki yake. A littafin da ya gabata masu saurare a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin Matar Makaho wanda ya samu rubutu daga Ruqayyat Ibrahim, wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Mafarki yake koko gaske, da idanuwansa ke kallon duniya wanda rabonsa ma da ya gani yanzu nan ana neman shekaru 13. Allahu Akbar, tsarki ya tabbata ga Allah, alhamdulillah, alhamdulillah shine abin da yake ta maimaitawa. Miƙewa ya da sauri yana bin ko ina da kallo kamar wani dolo. Shi ganin abun yake kamar mafarki ne. An jima zai ci gaba da ganin duhu, sai bin wajen ma yake kamar ma daji. Haka ya rinka takawa a hankali yana tafiya cike da al'ajabin abun da ke faruwa yau da shi. Shine da kallo, yana kallo ko ina. Hango gonaki a shimfiɗe, gwanin ban sha'awa na kayan lambu, ga kogi babba yana gudana da gudu, ya yi saitin kogin, da saurinsa ya shiga ruwan, don wallahi azababben kishi yake ji. Ai yana shiga kogin ya tsoma hannuwansa a cikin ruwa ya iba ya sha, ya sake tsomawa ya iba ya sha, kamar wasa ya ji ruwa yana jansa daga bakin gaba har tsakiya, sai ƙoƙari yake ya fito amma ina abun ya ci tara. Sallati ya fara yana inna lillahi. Wasa wasa ruwa ya fara nisa da shi, sai kokowa yake da ruwan, duk ƙoƙarinsa na fita abu fa ya gagara, dama shi ba ruwa ya iya ba, ina makaho ina rafi. Ko lokacin tasowarsa ma bai irin yadda yara suke yin nan ba a rinka tafiya kogi. Sosai ruwa ya haɗiye shi har wuya, sai ƙoƙari yake amma ruwan ya fi ƙarfinsa. Zuwa wani lokaci shu ya ji ya burme cikin ruwa, da sauri ya tsalle ya fitar da kansa, sai kuma ya ji ya sake komawa. Kamar wasa Al'amin ya fara shan ruwa sannu sannu har ya ji ruwan ya ci ƙarfinsa. Tun yana ganin dishi dishi har ya fara ganin baya ma ji, har ma ya fara ji baya nan a rayuwa. Gidaɗo ne tsaye da shanunsa da ya koro bakin gaba suna shan ruwa, kamar wasa ya ga shanukansa suna kuka a bakin gaba, alama dai akwai wani abun da suka gani. Da sauri ya ƙaraso wajen dan ya yi tunanin ko kada ne ko wani mugun abu. Tsayawa ya turus yana bin abun yake gani shi da dabbobinsa da kallo. Mutum ne tabbas, kwance baya motsi kamar gawa. Da sauri ya kaɗa shanunsa har ya juya zai tafi don ma gudu gudu rigima. Dama ba shiri suke ma da manoma ba, kar a ce ma shi ya kashe su. Shi ya kashe shi ya jefa shi a ruwan shiga uku. Sai kuma ya sake dawowa, haka kawai da ya ji hankalinsa ma bai kwanta da tafiyar ya bar wannan gawan ba. Naɗe ka fantalelen wandonsa ya na kiwo ya shiga ruwa. Jawo Al'amin ya ƙi ya fitar da shi a ruwa, aje shi a kan tabon bakin kogin. Ƙurawa fuskar Al'amin ɗin ido yayi. Ya ƙurawa fuskar Al'amin ido Gidado yayi. Tabbas wannan ba ƙabila ba ne, duk da fuskar ta yi irin na Fulani, amma ba Bafulatani musul ba ne. Kyawunsa akwai mix. Ganin hakan ya saka sa cicciɓar Al'amin ɗin ya ɗaura a bayan wuyansa ya rugansa da su. Tun daga mahaɗin rugansu ake bin shi da kallo, ganinsa ɗauke da gawa a wuya, kowa sai ya tare shi, sai mai yake shi ma ai a ruwa ya samo shi. A ruwa ya samo shi, a ruwa ya gan shi, a ruwa ya samo shi, a ruwa ya gan shi. Duk wanda ya tare shi yake masa magana, jama'ar anguwansu ko in ce jama'ar yankin rugagen kusa-kusa da nasu. Sosai wasu ke zagin sa, me yasa ma ya kawo musu gawa, salon ma ya jaza musu bala'i, amma shi san ma bai damu ba, tafiyarsa kawai yake yi. Isarsa gida ya tarar da mahaifinsa zaune a gindin bishiyar tsada a tsakiyar gidansu, sai innarsa da ke gindin murhu tana ta girki. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, sai kuma ta dakata. Bata ma ƙarasa amsa sallamar tata ba, haɗe hande en boni. Gidaɗo, ɗume ɗon ɗo? Ɗum ɗume? Mi yiyata hado ma ɗo? Bi ma'ana me nake gani a kanka? Shiru ya yana kallonta, ganin ma yadda ga baki ɗaya ma ta bi ta gigice. Babbansa ne da ke zaune a gindin bishiya ne ya yi saurin tasowa jin abin da innan ke cewa. Gidado, ɗobo. Babban ya tambaya, yana nuna Al'amin da ke kafaɗar Gidado. Babba, ku yi haƙuri, bara na sauke shi, sai in muku bayani. Duk ciki Fulatanci suke maganar. Wani irin mu kwantar da hankali kuma Gidado?
Kai kawai ka cicciɓo mutum baya motsi a kafaɗarka, ka shigo mana ruga akan me? Kuma ka ce mu yi haƙuri ka mana bayani. Don Allah inna a waɗa munyal. Ni ma ganinsa ne a bakin gaba, alama dai ruwa ne ma ya ja shi, ko aka yarda shi. Gidado ya ce yana kallon matar tasa ta fito daga ɗaki, ɗauke da tsohon ciki tana nufo su. Kwantar da shi Gidadon ya yi, in ya so ma ko sallah ma a masa, tunda dai naga kamar ma musulmi ne, babban ya ce. Sauke shi Gidado ya yi, sosai babban ma ya ƙura fuskar Muhammad ido, yana nazari sai kuma ya ɗaga ido ya kalli Gidado. Ai bai mutu ba, su ma ya yi. Da sauri Gidado ya ƙara maimaita, su ma babba, duk cikin harshen Fulatanci suke magana. Eh, yi sauri ka ɗauko mini ƙwaryar magani a bukka. Yana magana yana dukawa kusa da Muhammad ɗin, danne masa ciki ya fara yi, take ruwa ya fara fita a bakinsa, duk da ma bai yi motsi ba, amma dai ruwan na fita sosai. Babba ya mammatse masa cikinsa da ko ina inda ake matsewa domin a fitar maka da ruwa, baki da hanci haka ruwa ke fita. Matar Gidado kam kujera ta samu ta zauna a hankali. Sai ga Gidadon ma ya fito bukkan Baffa, da sauri ya ajiye wa Baffa magani a gefe. Baffa da linke mai maganin Baffa ya ɗauka a ƙwarya yana shafa ma Al'amin a fuska yana addu'a, da wuya yana masa tofi. Yana gamawa ya ɗago ido ya kalli Gidado. Hosu mu a yaran mu sudu. Ka ɗauke shi kai shi ɗaki. Wai Baffa Gidado, ban gane ma a ɗauke shi a kai shi ɗaki ba fa. Ya daga ganin mutum ma ba mu san daga ina yake ba. Mugu ne ko na gari, kawai dai mu ɗauko mu aje a cikin gidanmu. Ni gaskiya ban yarda ba. Talatu kenan. Kin bani mamaki wallahi. Yanzu a ce mutum baya cikin hayyacinsa ma ina kike so mu kai shi to? Ko ma ina ne a kai shi, amma dai kan gaskiya dai banda ma cikin gidan nan. Ta yi magana a cikin yanayin da damuwa. Kai, ko mugu ne, mu Allah zai duba zuciyarmu ma ya ba mu lada. Insha Allah ma ba zai ba sa ma ikon cutar da mu ba, ballantana ma har mu yi tunanin ma wani abu zai faru. Bare ma wannan yaro ma bai kama da mugu ba daga yanayin shi. Daga ka gan shi ka san ma akwai jinin Fulani a jikinsa. Lantana matar gida ɗaukan ma miƙewa ta yi ta shiga ɗaki ganin faɗan babban da inna baya ƙarewa in gari ya waye. Kai Gidado, ɗauke shi ka kai shi ɗakin kusa da gindin murhun nan kaji? To babba, ya ce na cicciɓarsa ya kai ɗaki. Shanu kansa da ke bin sa a baya tun shanu kansa da suke bin shi a baya tun da ya ɗauko Al'amin ma har gida su ma gaba ɗaya abun ya gama shige musu wani yanayi. To haka ya je ɗaure ɗaya a turka. Comment. Kar ku manta ba, Bafulatani zai iya yayi gaba shanunsa su bi shi a baya, ba sai ya tsaya ta baya yana kora su ba. Kar wasu su ce ya hakan za ta kasance. To wannan ba sabon abu ba ne. A Bafulatani zai iya yayi gaba shanu su bi shi a baya. Duk inda ya kuma za su bi shi, wannan haka yake. Kar waɗanda ba sani ba su yi tambaya akai. Ta ɓangaren Sumayya, yau satinta ɗaya a hospital har ma da kwana ɗaya, amma jikin dai da ce alhamdulillahi da sauƙi kaɗan kaɗan, duk da bai ma yi wani ƙwari ba. Sosai likitoci ke kula da ita, hatta dakta tana iya bakin ƙoƙarinta ganin Sumayya ta samu lafiya, amma fa ta ƙi kwantar da hankalinta kan sam. Khadija ma yau satinta guda rabonta ma da makaranta, suna faman jinyar Sumayya tukun. Gugu ke zama a asibiti, ita kuma ke musu girki a gida ta kawo musu asibiti. Duk da Sumayya ba bacci take ba, sai 'yan aikace-aikacen gida duk dai ita ke yi dai da sauransu. Kamar yau ma Khadija ce ta kammala girki a ƙofar Sumayya, zuzzubawa ta yi a kula ta saka a kwando, ga plus a hannunta, ta fito gidan Adara, tsallaka titi ta yi ta nufi shagon yayan nata. Shagari ta samu zaune ya yi tagumi gabaki ɗaya, yaron ya shiga damuwa ainun na ɓatan Al'amin, duk da shi ke kula da shagon yanzu, amma sai yana jin shagon kwata-kwata ma baya masa daɗi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Khadija, za ki wuce hospital ɗin ne kenan har kin shirya? Eh, na gama girki. Oke, ya ce yana miƙewa. Laida ya ɗauka ya zuzzuba ayaba, kankana, mai mai yawa haka da sauran abubuwan da ba za a rasa ba. Ya rufe shagon. Kwandon hannun Khadijan ya karɓa. Ya bar mata flas ɗin, yana riƙe da laidan kayan marmarin ɗaya a hannunsa ɗaya kuma kwando. Suka kama hanyar FMC da ƙafa don ma Shagari duk da Muhammad baya nan amma baya masa almubazzaranci da kuɗinsa. Hasali ma tattalinsa na yanzu ma ya fi na da, hatta kuɗin asibiti duk abin da aka buƙata shi yake biya. Ya hana Sumayya kashe ko sisinta. Sun zo sharan kwanan ruwa kawai suka ga an yi fakin ɗin mota a gabansu. Khadija kan ma ko duban motar ba ta yi ba, ƙoƙarin kaucewa take ta yi gefe ta wuce abunta. Da yake Shagari bai wani waye Ammar ba, ya sa ma bai ma saurare sa ba, ya bi bayan Khadija. Ke 'yar ƙauye mai tafiya ba ta ko kallon gabanta.
Da sauri Khadijan ta ɗago jin muryar Ammar. "Ina kwana?" Ta ce. Kin amsawa ya dube ta. "Ina za ku kuma da abinci haka?" "Asibiti," ta bashi amsa. "Waye ba lafiya?" "Anti Sumayya." "Subhanallah, ya naki na can ne? Ni ma yau dai na dawo da asuba, shine ma nace bara na biyo gunsa." Shiru Khadijan ta yi bata bashi amsa ba. Sai kaucewa da ta yi ta ci gaba da tafiya. Da sauri ya fito a motar ya bi bayanta. "Ke, ba magana nake miki ba ne? Kina tafiya?" Halama kala ma bata ce masa ba, tana ta tafiyar ta. Hannunta Amar ɗin ya riƙe, ai da sauri ta juyo tana kallon sa. "Sake min hannu." "Na kina sakin." "Ina yi miki magana kina mini wani hauka? Ina wasa da ke ne?" Kuka Khadijan ta sake masa da ƙarfi, ai da sauri Amar ɗin ya sake mata hannu, ya juya yana kallon Shagari da ke tsaye yana kallon su, fuskarsa a haɗe. Haka kawai ya ji ya tsani Amar, ganin yadda ma ya wani riƙe wa Khadija hannu. "Kai, me ke faruwa ne?" Amar ya tambaye shi. Fuskarsa a haɗe ya ce, "An sace oga ne, shi yasa da ka mata maganan iyayenta ma, ina yayanta take maka kuka." Sai a lokacin Amar ɗin ya gane Shagari, wato shine wanda Muhammad ya ce ma zai ɗauko su zauna a shago. Abu na biyu da ya bashi mamaki kuma, wai an sace Muhammad. Sai ka ce kaza? Ban gane an sace shi ba. "Eh, an sace shi. Haka kawai wasu a mota suka zo suka ɗauke shi a bakin titi." Tsabar razana har tuntuɓe yayi. "Yau kwana nawa kenan?" "Sati ɗaya." "Amma har sati ɗaya police ba su ɗauki wani ƙwaƙƙwaran mataki a kai ba? Mutum ma ya ɓata kamar wani kaza, ko ɗuriyarsa ma babu ji, ko report ba mu shigar ba?" Shagari ya bashi amsa. "What? Ba kai ƙara ba? Akan me?" "Sumayya na asibiti. Ni kuma tsoro nake ji, shi yasa ma ban yadda abun nan. Amma ai ko ba ku kai ba, na san ma labari zai je wa 'yan sanda tunda kuna kusa ma da station. Ya ci su bibiyi lamarin." Shiru suka masa. "Ku shiga mu je asibitin," ya ce yana karɓan flask ɗin da Khadijan ta dongwarar a ƙasa. Ya ɗauka ya sanya a mota. Shagari ma shiga ya zauna a gaba, har a lokacin tana tsugune a ƙasa. Hannu kawai Amar ya saka ya fisgo ta ya jefa ta a bayan mota, ya zagaya direba seat ya zauna, ya ja motar suka nufi hospital. Suna shiga hospital ɗin da shi da Shagarin ne suke ɗauke da kula da flask har da ma laidan. Khadija kan ma an kai mata kaya inda ma yake mata an kaikaya mata inda yake mata kaikayi. Kuka har a lokacin yinsa take babu kakkauta, duk yadda ma Shagari ke bata baki ta yi shiru, amma ina, abun ya ci tara. Kuka take tamkar ma yau ne abun ya faru. "Ke, wallahi in na sake jin ko tarinki ko a asibitin nan sai na saba miki. Ba na son shirme tun ɗazun. Sai cika min kunne kike, na yi shiru na yi shiru amma kin kike shiru. Yanzu mun shigo asibiti ma ba za ki rufe bakinki ba ko? Sai kin tara mana jama'a ne ko me kike so?" Shiru Khadijan ta yi, har ga Allah wannan Amar in kamar ma mai aljanu haka yake. Zafi zafi, sanyi sanyi wata ran. Shagari kan ma gaba ɗaya ma da yake ya san ma ɗakin da Sumayyan take, yayi gaba abun shi, bai saurari tahowarsu ba, yayi tafiyarsa yana jin haushi a ransa. Shi ya fara shigowa ɗakin da sallamansa. Amsa masa Sumayyan ta yi, wacce ke zaune ma daga ita ma sai dogon rigan kanti. Kanta ko ɗan kwali ma babu, tana zaune ne dai a bakin gadonta riƙe da wayarta a hannunta. Hawaye na bin kumatunta, tana dannawa tana hawaye. "Ina wuni anti, ya jiki?" Kai kawai ta ɗaga masa, ta miƙa hannu ta ɗauki ɗan kwalinta da ke gefen gado ta yafa a kanta. Zama Shagarin ya yana bin ɗakin da kallo, gani ma babu agogo. Bai ga goggo ba a ɗakin kuma. "Assalamu alaikum, Amar." Amar ne ma ya sallama a bakin ƙofar ɗakin. Amsa masa Shagarin ya yi ba tare ma da ya ɗago ya ga ma bakin ƙofar ba, ballantana ma har ya tabbatar da cewa shi ɗin ne. Ita ma Sumayya bata ɗago ba, sanin ma wa ke sallamar don ta shaida muryar Amar ɗin a kowane yanayi ta ji za ta gane. Shigowa Amar ɗin ya idanuwansa ya sauka kan Sumayya da ke zaune ga baki ɗaya ma ta canza yanayi. Ta rame sosai, sai haske da ta ƙara a yanda 'yan kwanakin nan har ya yi yawa ma haskenta. Ta yi fari kamar ma ba ta taɓa, kamar ma ka taɓa jikinta jini ya fito. A hankali ya tako har inda take, hannu ya saka ya amshe wayar hannunta, sai a lokacin ma Sumayya ta ɗago da dube shi, haɗe ma da miƙa masa hannu alamar ma ya bata wayarta. Matsawa ya gefe ya ƙura wa sikirin ɗin wayarta ta ido. Hotonta ne da suka ɗauka ita da Muhammad ranar sallah a gidansu. "Sumayya, ya kamata fa ki ma kanki faɗa. Wannan abun da kika ƙara da kike ƙoƙarin yi ƙara cutar da kanki kike. Kuka ba shine magani ba ko mafita. Kin zauna kina ta kuka. Ga ki ba kya da lafiya, ba lafiya ne da ke ba, ki duba don Allah yadda kika koma fi sabilillahi." Gaya mata kan ɗan nan. Haka nake ta fama da ita. Ban san me take gani ma a wannan wayar ba. Ta tura Khadija ta ɗauko mana, shikenan ta mai da shi madubi. Tana kallo tana kuka kullum. Goggo da ta fito kenan a ɗakin take wannan magana. Hoton mijinta ne a ciki mama. Ammar ya ce na latsa wayar Sumayya ɗin da ke hannunsa. Au, shi yasa ma take kuka?
Lallai Sumayya ba kya jiran kanki. Ki ga fa yadda kika zama fa gaba ki ɗaya kin koma ƙashi da rai, sai haske da kika ƙara yi kamar ma mai ciwon far ɗaya. Ƙyale ta mama, hotunan duka ma zan goge. Kuka Sumayyan ta sake jin abin da Amar ɗin ya ce, wai zai goge hotunan Muhammad a wayarta gabaki ɗaya. Ba ni wayata, kar ka goge, na roƙe ka dan Allah. A'a, ba fa zan baki ba. In gaya miki gaskiya. Tunda dai zaki tasa wayar ne a gaba kina kallo kina kuka. Allah na yi alƙawarin zan daina kallo. Tana magana tana kuka. To yanzu me kike in ba kukar ba? Na ce to yanzu me kike in ba kukar ba? Eh? Dan Allah ka ban wayata. Sai kuma ta sake sake masa kuka tana masa magiya. Kana wani ja mata rai. Khadija ce ta yi magana ma cikin jin haushi ganin ma iya yin ma da yake ma antin tata, ka bata wayanta dan Allah. Wani kallo Amar ya watsa mata, jin magana da take masa kamar ma wani shi sa'arta. Bata sake magana ba. Aje abincin ta tana kallon Sumayya. Zuba miki anti? A'a, bana ci. Wani irin baki ci? Sumayya, yau kwanan mu fatara a asibiti. Abincin kirki ba kya ci, ya za a yi maki lafiya eh? Shiru Sumayya ta yi. Ta koma ta kwanta, bata ƙara magana ba don fahimtar ba za su ma gane abin da ke damunta ba ta yi, shi yasa kawai bai kamata ta ƙara cewa komai ba. Amar kam kallon Khadija ya sake kallon ta, ya kalli Goggo, me ke damunta? Suka ce mama, damuwa ce ɗan nan, hawan jini ne ya kama ta, maimakon ma ta natsu ta samu lafiya amma ina sai ƙara kwantar da hakan take a gado. Allah ya bata lafiya. In ba damuwa mama, ina so zan fara bincike akan kitsin matar batar Al'amin. In muna buƙatar cikakken bayani zan tuntuɓe ku. Ba komai yaro, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Amma dai ban gane ka ba, abokin Muhammad ne ni. Au, ko dai kai ne Amar da yake sanar da ni ka ma buɗe masa shago. Ai mun gode da abun arziki, Allah ya biya ka. Amin amin mama. Sai a lokacin Shagari da Khadija ma suka san ma Ammar ne ma ya buɗe wa Al'amin shago. Fita Amar ɗin yayi bai ba wa Sumayya wayarta ba, ita ma bata sake magana ba. Ta ɓangaren Al'amin kam har dare bai dawo hayyacinsa ba. Gidado yayi ta zuwa duba shi ya fi a ƙirga amma shiru kake ji. Sai da gari ya waye ya farka, jujjuyawa yayi sai kuma ma ya buɗe idanuwansa. Da sauri ya koma baya da mamaki ganin ma yarinya budurwa zaune a gaban shi kuma kyakkyawa. Tana sanye da kayan Fulani, ga wani kitso manya-manya a kanta, ta ƙura masa idanuwa. Da sauri ya miƙe zaune. Ke lafiya? Ya tambaye ta cikin al'ajabi. Waɗo hakilo, ta ce masa tana murmushi. Da mamaki yake kallonta. Kafin ma ya yi magana ma ya ga wani saurayi ma da ba zai wuce shekaru 21 ba ya shigo ɗakin. Baki ne shi kamar yarinyar, sai dai fa yarinyar fa ta fi shi kyau sosai. Duk da shi ma dai ba mummuna ba ne. La, ka tashi? Ya ce da sauri yana ƙarasuwa kusa da Al'amin ɗin. Al'amin kan ma ya cika da mamaki sosai matuƙa. Ina ne nan? Gashi nan a cikin wani ɗaki kamar ma akurkin kaza. Haka yake kallon ɗakin, sai dai fa jin Fulatanci a bakin su ya sa ya gane su Fulani ne. Duk da gidan Adara Fulani ne, sai dai san ma ba sa magana ma da harshen Fulatanci. Da Hausa suke magana, sai dai ko yaya ne in dai mutum ya zauna a Jalingo zai ji Fulatanci, ko dai bai iya mai da martani ba, amma kan zai iya bakin ƙoƙarin saurin fahimta. Ballantana kuma shi da yake zaune a unguwan Fulani ma, shi ma cikin Fulatanci yake tambayar su ina ne nan, a ina yake. Murmushi ya ga saurayin yayi, sai kuma ma ya juya ya kalli yarinyar. Indo, wai har yanzu ma baki tafi sallah, baki tafi talla ba? Kin san in inna ta zo ta samu baki wuce ba ko ranki zai ɓaci ko? Fita ki ɗauko nonon ki ki tafi. Babu musu ta miƙe, duk da ranta ma bai so tafiya ba. Ta fita a ɗakin, juyawa gida ɗoye yana wa Al'amin ɗin wani kallo. Sannu, ya jikin naka? Duk da Fulatanci yake masa maganar. Sosai Al'amin ɗin yake mamakin wannan al'amarin. Wai garin ya ne ma ya zo ma inda yake nan. Yana ji Gidado na ta masa ma magana amma ko ƙala bai ce masa ba. Ganin ya ƙi magana ya sa Gidadon tashi ya bar ɗakin. Cikin gida ya shiga, ya je ya sanar da babbansa baƙon ya farka. Amma baya magana don shi ya ɗauka ma ko wata matsala ce. Ya hana Muhammad ɗin magana. Al'amin na zaune kamar magunki yana tunanin abubuwa da suka faru da shi a yan kwanakin nan. Sai kuma ma tunanin Sumayya ya faɗo masa rai. Ko yanzu a wani hali take? Lumshe idanuwansa yana ƙiyasta ma.
Yadda suke yana kiyasta ta, amma fa ya gagara hasko kamar ninta a yanzu. Ya so a ce ita ce mutum ta farko ma da zai fara gani a rayuwarsa bayan dawowar idanuwansa. Gidado da babbansa da suka daɗe ma da shigowa ɗakin sai magana ma suke, amma Al'amin ma bai san ma suna yi ba. Dafa shi Gidado yayi da sauri ya zabura, sai kuma ma ya ɗago ido yana kallon dattijon da ke kusa da shi. Ya zuba masa ido, sun koyar da kanshi yayi, amma ma bai yi magana ba. Akwai inda yake maka ciwo ne? A hankali ya ɗago kai ya kalli mutumin, sai kuma ya bashi amsa cikin Fulatanci kamar ma yadda ya masa magana cikin Fulatanci. Babu abin da yake mini ciwo. Tashi ka fita kai alwala, ka biya sallan da ake binka. Gidado zai kawo maka kaya, sai ka saka ka ci abinci. To kawai, Al'aminin ya ce, yana miƙewa tsaye da taimakon Gidado ya fito a ɗakin. Kasancewar ɗakin a hanyar ƙofar gida ne, yasa yana fita ya ga Inna zaune tana gyaran zogale a tsakiyar gida. Ina kwana? Kawai Inna Talatun ta yi tsaki, ta ci gaba da abin da take, bare ma ta ta kansa ma balantana ta amsa masa gaisuwarsa, ba ta da wannan lokaci. Sanin hali ya sa Gidado ɗauko wa Alamin ɗin buta ya miƙa masa, shi ma Alamin da yake ya saba ganin ma abin da ya fi na Inna, ya sa ma bai wani damu ba, don ma duk abin da za ta masa nafila ne in an haɗa ma da rashin mutuncin gidan Adara. Gidado ɗakinsa ya shiga, kaya ya ɗauka kala uku na Fulani, sai nono da matarsa ta dama, ya haɗa da dambu ya kai wa Alamin ɗin a ɗakin. Bayan Muhammad ya idar da sallah ne wanka ya yi, bayan ma Gidado ya iba masa ruwa a rijiya, ya canza kaya, abinci ya buɗe. Kasa cin dambun ya yi, nono kawai da ya samu ya sha kaɗan, duk ya biya ma shiga damuwa ma halin da Sumayya da ƙanwar tasa suke ciki, ko in ce za su shiga a rashinsa. Sai bayan Muhammad ɗin ya gama kimtsawa kafin nan ya miƙe hankali ya fito a ɗakin babba ne ma da Gidado zaune a gindin bishiya. Sai Inna da ke zaune a gefen su riƙe da fifita. Ƙarasowa ya kusa da su babba a hankali ya zauna a gefen su, duk da ban san ma taya ma na zo nan ba, amma dai na san taimako na kuka yi. Na gode, Allah ya saka muku da alkhairi, ya ce musu. Amin babba da Gidado har ma suna haɗa baki suna amsa masa. Sai kuma babban ya ƙara tambayarsa, yaro garin yaya ma babba da kai har ruwa ya ja ka? Ko wani abun ne ya faru da kai? Shiga ruwa ne zan sha shine ya ja ni a haka, ban sani ba. Kai baƙo ne hala ko? Don ruwanmu ma baya son baƙo. Eh, ni ban taɓa zuwa ƙauyen nan ba. Baba, a ina inke? A ina kake kai? Jalingo. Jalingo kuma ina ne haka? Ni dai ban taɓa jin sunan wannan gari ba. Gidado ya ce da mamaki. Babba ma ƙara tambayar sai ina ne kuma Jalingo? Muhammad kama sai yanzu ma ya tuna ashe fa ba a ƙasar Najeriya yake ba. Yanzu to amma ina ma yake haka? Ga dai mutum ma kamar na ƙasan Fulani ne. Ga dai mutum nan kamar na ƙasansu Fulani ne kuma masu jin yare. Wani ƙasa ne wannan, ɗan uwa? Ya yi magana ne yana kallon Gidado. Gidado ya juya ya kalli babba, shi ma babba Gidadon ya kalla, suka haɗa ido sannan suka sake mai da kallon su kan Muhammad. Nan Kamarun ne. A hankali ya ce musu ba ƙasar nan nake ba. Kamar ya ba ƙasar nan kake ba? Eh baba, ba a nan nake ba. Ni a Najeriya nake. Najeriya? A ta ina? Gidado ya tambaya da mamaki, don shi kan ma bai ma san wata ƙasa Najeriya ba a rayuwarsa. Murmushi babba yayi yana kallon Gidado. Najeriya ai na sha zuwa lokacin da muke cikin ganiyar ƙuruciya, har ƙasar ma muke zuwa ma mu je kiwo tun ma daga Kamaru har Najeriya. Wai babba, ka san ƙasar ne? In ji Gidado. Sosai ma, na san jihohi sosai ma a ƙasar. Kai yaro, a wani jiha kake a cikin Najeriya? Ya tambayi Muhammad ɗin. Taraba, ya ba shi amsa yana kallon Inna da take zabga masa harara tun daga inda take, tana jin kamar ta gaura masa mari tun daga wannan wuri. Allah sarki, ai na je jihar ma da shi da Gombe har da ma Adamawa, amma tun da ka ce a Taraba kake kenan ma ta Gembu ma ka shigo ƙasar Kamaru ko? Ni ban ma sani ba baba, kawai dai kawo ni aka yi. Kamar ya yaro aka kawo ka, ban gane ba, yaya abun ya faru? Shiru Muhammad ɗin yana ya rasa mata ina to zai fara masa bayani. Dafa shi babba yi, kaga yaro, ka faɗa min ma gaskiya, mu ba za mu cutar da kai ba, sannan haka muke fata a gunka, don Allah kar ka cutar da mu, kaji? A hankali Muhammad ya gyara zamansa ya fara babba da Gidado labarinsa har aurensa da Sumayya da batar mahaifinsu har zuwa sanadiyyar zuwarsa ƙasar nan. Ya ƙara da cewa sannan baba, ina so na koma ƙasata ko don ganin ma halin da na tafi na bar mai ɗakina a ciki. A hankali babba ya ɗaga ido ya kalli Muhammad da kyau. Ya sunanka? Muhammad, amma an fi sani na da Al'amin. Ashe sunan babana ne ma da kai. Zan faɗa maka gaskiya, akwai asiri a jikinka har yanzu. Sannan ba kai aka ma asirin ba, amma wasu asiri ne a jikinka. An yi amfani da turarenka An yi asiri da kai. An yi amfani da taurarinka, an yi asiri da kai. Dole kana buƙatar ka zauna ka natsu. Komawarka gida yanzu matsala ne, duba da abun da mutanen da suka kawo ka suka ce. Za ka ɓata musu aiki, sannan kwangilar kisan kai aka ba su akan su kashe ka. Wato kaga yanzu an daina ma amfani da boka, da zahiri ake son ganin ma bayan ka. Ka zauna a nan, zan maka jinya, da izinin Allah duk asirin da ke jikinka zai karye. Waɗanda ma aka ma asirin ma za su dawo hayyacinsu. Sannan zan taimaka maka da maganin kariya, babu ma wani asiri da zai sake cinka bi izinin lahi. Kai ma ka dage da addu'o'in neman tsari a wajen Allah, don yawan ibadanka shi yasa ma har yanzu ma ba su gama cin nasara a kanka ba. To, babbar magana. Za mu haɗa littafi na 25 wanda tare suke da na 24 don jin yadda za ta kasance a wannan labari namu mai ɗan karen daɗi, wato a tafa a Matar Makaho. Kar ku manta, labarin fa yanzu aka fara, ba a ma je ko ina ba. Saboda haka ku dai na san har yanzu kuna son ku san suwaye suka ma wa Al'amin asiri, akan wa aka masa asirin. Shin ma baban shi ma da nake ta muku magana akai, kun dai san baban shi yana da rai ko? To, za mu dai ga wata wainar za a toya, bara mu koma Jalingo a gaba mu ji wani hali ake ciki. Na gode sosai, ina kallon liking ɗin da kuke ma bidiyo kuma na ji daɗi sosai. Wannan liking da kuke yana ƙara ana tura shi zuwa a wurare daban-daban. Wato yana a trending sosai dalilin liking ɗinku. Har kuma yanzu ina roƙo ku da kuka saurari audio ma ba tare da kun je YouTube ɗin ba, ku dai je ku danna min liking ɗin akan bidiyo ɗin, ku yi min sharing ɗinsa tunda ku riga da kun ji audio ɗin ba sai akan YouTube ɗin ba. Na gode sosai da bibiya ta da kuke kullum da koyaushe.